A yau za a iya cewa cikakken jawabi da kuma fira da aka yi cikin harshen Hausa da shugaban ƙasar Nijar Janar Tiani Abdurrahmani, wanda ya kasance shugaban rundunar sojin Nijar kuma jagora ne a hanyar da aka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Kuma ana ganin suna ɗaya daga cikin manya-manyan sojojin da suka wato kafa runduna ta ƙwato 'yancin ƙasa, wato hanyar da aka samu a zuwa yanzu. Janar Tiani Abdurrahmani ya dai bayyana ci gaban da aka samu da kuma manufarsu ta kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Wannan fira ita ce dai fira ta musamman kuma ta farko a cikin harshen Hausa da aka yi da Janar Abdurrahmani din a yau, wadda kuma za a iya cewa ƙarin bayani ne zuwa ga al'ummar ƙasa da kuma harshen da za su fi fahimta. A cewar dai Janar Abdurrahmani, akwai muhimman abubuwa a kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, kamar yadda dai a jawabinsu na baya sun tabbatar da cewa sun kifar da gwamnatin ne sakamakon cin hanci da rashawa da kuma taɓarɓarewar tsaro da ya addabi Nijar. Sannan kuma an yi haka ne domin ceto ƙasar ta Nijar a halin da take ciki. A cewar dai Janar Tiani Abdurrahmani, wanda aka tattauna da shi yanzu a babban gidan jarida na Nijar, wanda kuma fira ce ta musamman wadda aka yi ta domin wayar da kan al'ummar Nijar. Yanzu haka dai za a iya cewa Janar Abdurrahmani din ya bayyana dalilin su na kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, wanda suka ce idan har aka zura ido ana kallon irin barnar da ake yi a Nijar, za a wayi gari kwatsam a rasa dukiya da kuma arzikin ƙasar ta Nijar, da kuma wato bawa turawan mulkin mallaka, musamman ma ƙasar Faransa, ida mamaye Faransa, wato ida mamaye ƙasar ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Sharhi dai kan al'amuran yau da kullun da kuma tattaunawa ta musamman, ma'ana ƙarin haske ne dangane da firar da Janar Abdurrahmani Tiani yayi wato da gidan jarida talabijin. Firar dai wadda za a iya cewa ta ɗau hankulan 'yan Nijar da dama, da ma kuma wanda suka saurara domin jin halin da Nijar ta kasance da kuma manufar sojojin na kifar da gwamnatin Bazoum. Duk da yake dai mutane da dama tun a baya sun fahimci wato inda sojojin suka dosa, sai dai wannan fira tamkar wani ƙarin bayani ne da kuma nasarorin da ake ganin sojojin sun cimmawa. Ya zuwa yanzu dai an ga yadda sojojin suka dinga kame wasu daga cikin ministocin Muhammad Bazoum. Yanzu sama da ministoci 10 ne 'yan jam'iyyar PNDS tarayya sojojin suka gayyata ko kuma suka iza su zuwa gidajen yari. Yanzu haka dai za a iya cewa cikin binciken da sojojin ke yi an gano miliyoyi da kuma makudan kuɗaɗen da ake tsammanin cewa waɗancan ministoci sun kwashe, kamar dai yadda sojojin suke ci gaba da zargin cewa ɓangaren Muhammad Bazoum ɗin ma'ana sun ba da contribution ko kuma gudunmuwar kwashe dukiyar ƙasa da ma haɗa kai da sojojin wato Faransa ko kuma ƙasar ta Faransa kacokan, wadda za a iya cewa a yanzu ƙasar ta Nijar ta samu nasarar korarta. Yanzu haka dai jawabin na shugaban sojoji ya nuna cewa sun samu nasarori marasa adadi da kuma ake ganin cewa 'yan Nijar za su gode musu, inda su ma suka fara jajantawa da kuma godewa wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar da suka jajirce, musamman ma 'yan jihar wato Niamey, wanda suka ci gaba da zaman dirshan a ofishin jakadancin Faransa, har ma aka samu wannan gagaruman nasara ta korar jakadan ƙasar ta Faransa da ma sojojinsu. Duk da yake dai sojojin ba su kammala ficewa daga ƙasar ta Nijar ba, amma ana sa ran a ƙarshen wannan Oktoba za su fice su bar ƙasar ta Nijar. Wassalamu alaikum, ku tabka muhawara.